A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So jama'a, muna muku sallama ta musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Ni ce taku Hajiya Salma, kamar kan saba kawo muku wannan shiri mai muhimmanci ƙwarai da gaske mai suna Rayuwa. Kamar kan da muka saba kawo muku kowane mako, yau kuma Allah ya kawo mu wannan gida mai albarka, wannan gidan tasha mai albarka. Za mu yau tattauna ne kan game da watan depression in marriage, insha Allah, watan kuncin hali da muke samun kanmu cikin gidajen aurayyanmu, don da yawa ba mu san abin da ake cewa depression ba. Yau za mu yi bayani. Idan kana da shi ne ma ba ka sani ba, ko kina da shi ne ba ki sani ba. Yau ina tare da manyan baki gidan nan kamar kan da muka saba kawo muku, insha Allah. Yau na tare da yan uwaye na, sisters ɗina, Malama Kabirat Ahmad Sale. Sannan kuma ita watan principal din Fatima Farida Academy ne, sannan kuma tana member of the FOMWAG na, insha Allah suna jihadi na musulunci kan da ya kamata, su Hajiya Yasmin. Sannan muna tare da watan yar uwata kuma kanwata, Hajiya Aisha Muhammad Sala, insha Allah. Yar Sheikh Sala kenan. Ita ce writer ɗin The New You, sannan kuma ita ta rubuta mana Paradise of the Soul. Insha Allah ku je ku nemi ku karanta, zai taimaka muku ƙwarai da gaske. In depression ma kake da shi, ka karanta, za ka rabu da shi in Allah ya yarda. Yau za mu tattauna ne game da watan depression, amma kafin mu dawo da ku, za mu je dan hutun lokacin. Allah ya yarda muka dawo za mu karasa da wannan shiri. Kar ku manta cewa kuna kallon program ɗin nan mai suna Rayuwa. Jama'a, ina muku barka da dawowa wannan gida mai albarka. Watan kamar kan da na riga na gaya muku, yau dai za mu tattauna ne game da depression in marriage. Malama Aisha, bari in zo kanki kafin je kan Malama Kabira, insha Allah. Idan aka ce depression, wani irin bayani zaki ma masu kallon mu game da depression? Dan da yawa suna cikin wayannan halaye ta depression amma ba su san me ake cewa depression ba. Shi sa me zaki gaya ma jama'a ko yan uwayenmu da maza da mata da suke samun kansu cikin wannan hali ta depression in marriage, insha Allah? Bismillah.
نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آمين يا رب العالمين. Na farko dai depression dai da mu duba, kowa ya san depression, amma yanzu hakan ga in dai da maganar depression, there is a stigma, kamar ya zama kunya ne mutum ya fito ya ce kamar yana da depression. Kuma in dai da maganar depression, it looks different for everyone. Sometimes ni abin da zai sa ni depression, ke wake up call ne miki. Yasa in dai da mu yi maganar depression, mun ce mood switch. Sometimes sadness, bakin ciki, ko kuwa subhanallah wani bi kin shiga cikin wani hali ne, Divorce ne, bacin rai ne, aha.
Bacin rai.
Ko kuwa kin ya sunan shi rashi ne, an yi rasuwa ne ko wani almuhim da depression dai duba in dai da hada duka ce what is depression, shine ababen da muke tarawa cikin ya sunan shi zuciyarmu, bacin rai da yake yawa, mu kasa control shi, aha, shi ke kare yana sa mu kuma cikin depression.
Summarizing. ba ma cire
Kuma kamin mutum kuma ya shiga cikin depression, akwai anxiety. Anxiety na shi ke kala kamar waɗansu kanana kanana ƙananan damuwa. To irin wannan ba mu iya mun control shi ba, in ba mu iya mun yi kamar mun kare, mun deal with it ba, shi no zai ta taruwa, yana taruwa, yana sa mu kuma mai cikin depression, wani halin da yake sa mu cikin subhanallah, mu da kanmu ma muna kamar rayuwar ma ba mu cin gaba cikin rayuwa.
Wannan gani kamar ya kashi kansa ne ma ko ya bar duniya.
Yeah, because yanzu hakan ga inda duba in ma aure ne, ya suna shi mata, maza, yara, kowa yana shiga cikin depression na kuma yana ba wadansu kuma suna take suicide attempt, kuma ya yi very dangerous. Na.
Shi yasa yau kamar kan da muka gaya wa jama'a, shi yasa muka introduce din topic ɗin nan, dan da yawa cases din da ke zuwa, kina ganin mazaje suna shiga halayen da bai kamata a ce yau namiji ka ɗau kuɗin ka ka auri mace dan ka ji daɗi, ka ji daɗin aure, ka yi sunna ba, ka zo ka samu kanka cikin wani hali ma Kana ganin da baka duniya ma ko da baka aure ta ba ma da yafi. Bayanin da kike yi ya shige ƙwarai, amma na dawo kan kuma Malama Aisha. Zan koma kan Malama Kabira. Na ga Malama Kabira ta yi busy tana typing. Insha Allah, Malama Kabira, na san research ake, amma kafin mu koma kan Malama Aisha, ina son ke ma, dan every one of us, mu dukan nan ba wanda bai taba shiga cikin wannan hali ta depression ba. Kin iya kin taba shiga amma baki san kamar depression kike ciki ba. Malama Kabira, me za ki gaya wa masu kallon mu, ke ma from your own personal experience, maybe ko wani ya kawo miki labari kika advice shi on depression, wani irin advice ko wani irin explanation zaki ba da ko wani irin bayani zaki wa jama'a masu kallon mu game da depression in marriages ba? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, na ji daɗi da opportunity ga kuma da tambaya da kika yi na. Aka duba cikin zangonai mu da yawa, akwai mutane da yawa undergo depression. Personally, I've ever undergone it before. And kuma wannan nan shi ban san kaman
You are depressed.
shi na I knew kaman I was depressed, amma ban san kaman ashe wani abu ya yi barin yi weak akan ga.
Ki shiga wannan hali ba.
Aha, kuma me ya faru? Shi mun yi tafiya, da muka yi tafiya mun te wani retreat.
Okay.
Isan da muka te retreat nan, ina da yaro kankani 3 years da kuma yaro 1 year. Kuma wannan time ma shi bai kai 1 year ba.
Ya sosai ba.
Aha. Kuma abin da ya kawo shi ne ba, su biyun duka in suka kama da su yi kuka tare, ko da rigan wanga ya tashi, sai wanga kuma na kuka, sai ka rasa kamar me ke faruwa wurin, sai ki ga kamar komi ya fita ranki.
Tashi wan kuma ya tada nashi. Sai ka confuse, eh. Ya fita ranka.
You should wannan time ideally inda kamar na cikin normal state na da ya kamata ce yin control situation na wannan bai zo mini aka ya zo mini kamar I just have to beat the elderly one and also yell at the small one.
Control. Beat them. The small one.
Kuma iyaye mu da yawa, mata da yawa suka yi ciki suka haifu, balle first haifuwa. Imagine 9 months of pregnancy. Pregnancy ya fara, ga ciki ya shigo, ciki ya shigo, me ke fa kin yi amai, kin miyau, abincin da ki da ke first cikin da na yi hakan ga abincin da ni da kaina na dafa aka ga ban ci.
Ga wahalar miyau da amaye. Ga ciwo.
Na tuna wani rana akan ga ina zanne gida tun da safe zuwa kamar wuraren lasar, kowane abinci bai shiga bakina
Yeah, that one is normal.
Kuma kina jin yunwa.
kuma abin ga ina jin yunwa. Kuma inda like kamar shi sheki shi ya daga abincin shi dai ci, shi ce mini ban ci abinci, shi na ce ban yan ci.
Eh.
Tun da ni da kaina na dafa nan ban yan ci, ya ban yan ci.
Yeah. An ruma ya shishige miki.
Ya shi ban yan ci. So he himself had to go in and prepare something and bring it.
For you.
Kuma na I'm very sure most women go through this.
Yeah, of course.
First 3 months of pregnancy, ga amai kullum, ga ga weakness.
Ga gajiya, ga weakness.
Kin bi ciki har lokacin haifuwa ya kai.
9 months. Haifuwa.
Yeah.
Haifuwan kuma Allah ya baki sa ki haifu ki da kanki.
Ga illa.
In baki iya kin haifu ki da kanki, ga operation.
Ga operation.
Pain wanga duka. Sai ki zo ki haifu, stress nan na nan.
And then the stress too, yeah.
Kika haifu kika kare, ga yaro hannunki, breastfeeding.
Breastfeeding, baka bacci, eh.
Kuma yanzu abin da ya zo sabo, episiotomy, ana yanka wurin kadan sai yaron nan ya fita.
Yeah.
Wannan kuma baki iya ki zama kan kafanki. How do you go through this?
Ba easy ba.
Yasa kika kare wanga ababai duka, rest time nan bai kai ba.
Babu.
Yaro kuma ana
Ya tashi shan nono cikin dare.
Yeah.
ya ta sha nono cikin da baki samu adadin bacci, lokacin kwananki.
Bacci. You'll be depressed.
Wanga ababai duka.
Yes.
Yasa wani bi kukan yaro kuma how will you feel
We've all gone through that.
Yeah.
kaman kina yaro na kuka kina bashi mama, still yaro na kuka?
Eh.
It worries.
Okay.
Yasa su turawa wani time da na haifi first born na kan wani bi yana kuka da yawa, sai a ce gripe water. Mu ba yaro gripe water, mun ba yaro gripe water, muka ba yaro gripe water, still in kukan na persist.
Eh, aka ba shi.
Sai na je online na je na read, sai suka ce wani abu colic menene menene, you know this 21st century phone mu, internet opportunity.
Yeah, some of these things, yeah. Eh.
Yeah, search it.
Sai suka ce kamar yaro na kuka da yawa, shi ki je ki ajiye yaro daki wani wuri, shi ke kuma ki fita wurin kura ki samu peace of mind.
Eh, ki samu peace of mind. Mu ba mu iyawa.
Mu dai ba mu iyawa.
Ba mu iyawa.
Yeah.
Kuma sa alhamdulillah bai kai wannan level ba.
It is not even ya sunan shi
Aha.
Islamically ma na
advice Islamically, yeah.
Yes. Yasa kaman like wanga ababai duka ina it's a worry.
Faruwa, ya yana kawo.
Kuma especially if you are helpless, you can't save the situation.
Yeah.
Especially if you can't save the situation. Yasa wanga ababai duka yasa ne Allah bai ce kamar na mace kina nan she Nana Maryam Allah ya bashi wannan favor, ita da kanta ta yi like kaman Like she got pregnant and said Allah, Allah brought about the pregnancy.
You become depressed. Haka ne. Okay. Without even any
She gave birth to the child. Wannan was there.
Sabilillah, Kama.
Amma in ya zo kan namu, Allah ya ba mu nima, muna da namiji da ke kusa da mu.
Ya da zai kama ga iyaye ma, kai kayi lucky a kakkama maka, gaggasa ka. In ka zo kai ka dace ba iyaye kusa, ka shiga wahala.
Yasa wannan nan kuma Iyaye mu, mazan mu, mun so mu plead da mazan mu kamar wannan state in matan ki yayi sabo, balle ta fito goyo ta zo ko bata te goyo ban na, ensure kamar in ke da kanka baka ya ka taimaka da wannan abu, kai ka bida mata assistant wani ta kama mata up and down.
Yeah, tana kama, Of course.
In kuma baka samu wannan, to ki da kanki make yourself available.
Turawa ka suke yi, ana sharing ne.
Wannan duka.
In ta tashi da daddare, kai ka tashi, in time kaza ne, ke ma ki tashi ki je ki breastfeeding shi. In shi ne kuma ta yi ta bin ga breast milk nan, ta big pump shi, expressing shi in the bottle, kai ka tashi time kaza, suna set time.
Express,
Ba Africa, kin san da yawa mazan da an zo an miƙe aka kwanta aka kafa tumbi kan gado, she ni shari ho ho ho, yaro na kuka ma yana tada ke, yana tashi, yana yaro na kuka tashi.
It's not the best.
That is what is happening.
It's not the best.
Shi yasa da yawa kika ga malam Kabira, ban gunta bakin ki malama Kabira, da yawa zangonnan mu abin da ke faruwa ke ki ga kin je ki iske yariya ta haifi sabu sabu, ki ga ta yi shiru, ita kawai tana zamne. Kika tambaye ta mene, ta ce ba komi. Meanwhile she's like tana ta yi ta feel depressed, she's really, something is really wrong with her, amma an ignore, an zo da an maka mata tuwon zafi ne da miyan zulele ko miyan ya sunan shinga, ku gafarce ni, miyan ganye ganye ga na shurin ga ta ci wata ta ci da ita ta ci ta samu ƙarfi. Meanwhile she's depressed because dare ba ta bacci, yaro ya tashi kuka. Kuma as a new mother, this is maybe your first child, baki san komi ba.
Ajiya, kin san ba akwai wani lady da ta taba contact na batun wani case ta. Wai ta te gida goyo. Da ta te gida goyo ta komo, ga kayan dauda duka an tattara mata, ta zo ta wanke. First haifuwa.
Gidan goyo da ta je gidan goyo ko wurin mijin?
No, ba gidan Wurin mijin da ta komo from goyon nan, kayan dauda wuri duka yayi dauda.
Nashi da yasa ba bai clean ba, yana jiran
Ba da yana ajiye matan nan ta zo ta wanke. Yasa matan da ta zo ta
Wato ta zama baiwan shi kenan.
Ga goyo, ga ababen ga duka, ga shayan yaro, sabon yaro, like a little boy Ya breastfeed small boy ga har ya kuma komo, she will cook, she will clean the house, everything, wanga ababai duka.
Ga wanki, newborn baby, of course. Ga wanki, ga Oyo.
Isa maza mu, saboda Allah, mun so mu roke maza mu kamar saboda in ya zo wanga ɓangare, ku taimaka da matan nan.
Su rinka taimaka mana. Ko depression ya rage.
Kika ga kamar baki da lokaci don ke kuma kana ka te aiki, in kana da abin ga wani kuɗi ka employ mata wani da za ta zo ta
Yar uwa ma ko
Yeah, she help.
taimake ka kadan kadan. Amma ni gaskiya dai na tashi na iske babana da mama suna tashi su ba su wanke kayan mu su biyu tare, har muka zo muka girma, suka samu mutane.
Wannan real love kenan, real love kenan na
I think the best thing never, the best thing never,
Akwai masu
Yes.
the best thing never for the men to support the woman. because most of the time, mu da kan muna kallo yadda parenting of course, how they do things together.
Yes, it's the best. Yeah,
Wani abu ne, aikin gida ne, ma mai shi ma bai help ma ya make sure kamar ma Kin yi okay na.
Kin yi okay.
Exactly.
It's yana da very important.
It's very important. Yasa wanga yana kawo depression.
Yasa kina ganin duka yana part of depression.
Kuma ban da wanga kuma wani abu da dan so in faɗi ne ba, in ya zo kan depression, kamar yanzu wani wanga kuma wani case daban ne. Wani woman she na meeting ta inda like she tana da problem, she ta kawo mu tattauna, like wannan nan idan mata wannan yana da problem amma bai son, like yana bi da wani trusted person da ya zuba. In ya ga ya zuba, it causes relief.
It
Amma wani bi kuma depression da yana ba wani signal kamar like nobody can solve your problem for you.
Za mu je hutun lokacin muka dawo, insha Allah za mu ƙara sakurai. Kan kuma ta cewa kuna kallon wato Rayuwa. Yau muna tattaunawa ne game da depression in marriage, kuncin hali cikin aure, ko kunci ko ababen da muke ajiyewa cikinmu da ba ma iya cire shi, mu bar shi, mu bar shi, mu bar shi, ya dahu ya dahu har ya kawo mana matsala. Muka dawo za mu karasa insha Allah.